Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwana 'yan Nijar, barkanmu da sahiya. Ina mana fata alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya. 'Yan Nijar duk inda kuke, ina muku fata alkhairi insha Allah. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusuf Al-Shabab aka Baban Yasmina aka Maradino. To, insha Allah gaskiya alhamdulillahi kuma masha Allah za mu cewa aiki ya fara kankama a cikin Nijar. Don haka muna miƙa jinjina ta musamman zuwa ga ainihin shugaban ƙasarmu Mohamed Bazoum. Allah ya tsare, Ubangiji kuma Allah ya cika nufi. Muna muku fatan alkhairi gaba ɗaya. Gaskiya aiki alhamdulillahi ya fara kankama kuma 'yan ƙasa sun gani kuma suna ta yabawa. Gaskiya mun ji daɗi, mun gode, sai dai mu ce shugaban ƙasarmu Mohamed Bazoum Allah ya tsare, Ubangiji Allah ya tsare ka. Kuma muna fatan yadda aka ɗauko a haka, muna fatan Allah ya sa hakan ta ɗore. Allah ya sa haka ta ɗore. Gaskiya idan aka tafi a haka, to insha Allahu Nijar za ta shiga cikin sahun ƙasashe a Afirka wanda ainihin ta ci gaba sosai. Tunda tun yanzu kamun a tai ko ina wata 3 ne kacal fa. Wata ne na uku ne yanzu kacal, amma gaskiya aiki ya fara kankama kuma canji ya fara samuwa a Nijar. Kuma wannan mataki da ka ɗauko na ba sani ba sabo, duk wanda ya ci kuɗin ƙasa za ka ainihin bibiyi haƙƙin 'yan Nijar, haƙƙin ƙasa, wannan abu ya yi daidai. Haka ake son shugaban ƙasa, haka ake son adalin shugaban ƙasa. Babu ruwan shi, babu ruwan shi da daji, babu ruwan shi da gida. Duk wanda ya yi laifi to sandan nan ta hukunci za ta buge shi. Mun ji daɗin haka, Allah ya tsare mana kai, Allah ya kare mana kai. Sannan wannan abun alfahari ne ga 'yan ƙasarmu ta 'yan Nijar. Sannan ainihin shugaban ƙasarmu da muka samu, abin da kowa bai yi zato ba ne, gashi abubuwa suna ta kankama kuma wanda kowa yana yaba masha Allah. Mu dai yanzu kiran mu ga wajen sabon shugaban ƙasarmu yanzu shine dan Allah dan Annabi a duba mana harkokin rayuwar nan na Nijar. Mu 'yan ƙasa ne 'yan Nijar, matasa muna son mu zauna gida. Kuma duk inda ɗan Nijar yake a cikin duniya dole zai yi alfahari da ƙasar shi. To mu ma muna alfahari da ƙasarmu. Dan Allah dan Annabi a duba mana harkokin rayuwa. Abin da ya shahi harkar duwan wannan, muna so mu yi kasuwanci matasa duk muna cikin duniya. Ku diba mutanenmu wanda suke Libya, mutanenmu wanda suke Alger, muna Cote d'Ivoire, mu ne Senegal, duka muna can cikin duniya muna sana'a. Menene ya hidda mu daga cikin ƙasarmu muka je ƙasashen waje ana wulaƙanta mu, muna aza kasuwanni ana wulaƙanta mu, in haraka ta tashi ana ci mana zarafi da abubuwa irin wannan? Sakamakon cewa ƙasarmu ta ƙi zaunuwa. Menene ƙasarmu ta ƙi zaunuwa? Harkar duwan. Ɗan Nijar ko kana son ka yi zama cikin kai kasuwa cikin ƙasarku, harkar duwan ita take hana ka ka saka ka wala a cikin ƙasarku. Ya kamata a ce shugaban ƙasarmu insha Allahu mun san kuma zai yi mana tunda mai jin kukan talakawan shi ne. Insha Allahu sannu sannu zai duba mana wannan lamari. Dan Allah dan Annabi a sawwaƙa mana harkokin rayuwa a cikin ƙasarmu. Mu ma ɗan Nijar ya dawo cikin ƙasar shi ya wala ya huta. Harkar duwan wannan ba mu ce a cire duwan ba gaba ɗaya kwata-kwata, amma a rage mana ita. A sawwaƙa ta ta yanda ɗan ƙasa zai ji daɗi ya yi rayuwa cikin ƙasar shi, ya zauna cikin ƙasar shi. Ku duba ku gani kashi 50 na matasan 'yan Nijar duk suna cikin duniya wajen neman kuɗi. Wasu ma sun je sun kafa kasuwanci cikin wasu ƙasashe can wurin daban. Wata ƙasa tana ƙaruwa da su, tana ci gaba. Kun ga wannan bai dace ba. Abin kunya ne gare mu. Ya kamata a ce a dawo a farfaɗo da ainihin tattalin arziki na ƙasa. 'Yan ƙasa su kan kansu talakawa suna gina ƙasarsu da kansu ba sai gwamnati ya gina ba. Ta wajen hanyar sawwaƙa musu rayuwa. A yanzu duwan da ake yi, shugaban ƙasarmu ya kamata ya diba a gani, a diba a gani. Insha Allahu idan ana kasuwa, idan ana auna kaya dala 100, idan aka sawwaƙa aka dawo da su dala 50, na tabbata cewa insha Allahu ƙasarmu za ta ci gaba. Duk abin da ake aunawa 100 dan Allah a dawo a auna shi 50, za a ci gaba. Mai wannan da ya yi tsada na ƙasa dan Allah a sawwaƙa shi. Wuta a ɗan rage mata kuɗi, ruwa a rage musu kuɗi. Wallahi talakan Nijar zai zauna a cikin ƙasar shi ya nemi kuɗi hankalin shi kwance ba sai ya tai wata ƙasa an wulaƙanta shi ba. Yanzu ga muna, ni yanzu nan maganar da nake muku muna nan Libya ne fa. Amma mu da kankanmu mun san cewa rayuwar wa'annan Larabawan ta sha bamban da rayuwar mu ta Nijar. Na farko ba su san, su kwata-kwata ma ba su san meye kuɗin wuta ba, ba su san meye kuɗin ruwa ba, ba su san menene duwan ba.
Dan Allah menene ya sa suka ci gaba? Wannan abubuwan ne. Mai kuma kyauta, ai sauƙi. Mai ma kusan kyauta za a cewa. Tunda duk inda za ka je ka ba da abin da bai wuce jikka 5 ba, bai wuce da jikka 5 ba, ko in ce jikka 3, a cika maka tankin ka na mota, ai kyauta ne. Mai fa wannan tankin ka na mota bai wuce ka ba da jikka 3 ba ko jikka 4 a cika maka tankin ka na mota, full tanki, full tank. Kenan ai kusan kyauta ne ake ba su mai. To mu yanzu inda a ce shugabanninmu wanda suke Nijar suna kamanta adalci, na rantse da Allah ɗan Nijar ba sai ya tai wata ƙasa ba an wulaƙanta shi. To amma shugabanninmu sun hi son su huta su kaɗai, daga su sai ɗiyansu, su saci kuɗi su kai waje, su sata su kai can, su sata su kai can wurin, an bar mu haka nan. To amma wanga kari muna kyaukyawan fata in sha Allahu wannan shugaban ƙasa da muka samu, ainihin Mohamed Bazoum, da izinin Allah zai farfaɗo da tattalin arziki na Nijar, kuma Nijar, 'yan Nijar za su yi alfahari da mulkin shi. Kuma in sha Allahu sai mun gwammace ma kai gara ya ci gaba ma da mulki a Nijar. Na tabbatar da haka nan, ina da yaƙinin haka nan. Saboda muna kira mu dai ga yanzu ga shugaban ƙasarmu, dan Allah a duba haraka ta duwan a sawwaƙa mana ita. Dan Allah dan Annabi a sawwaƙa haraka ta duwan. Ku duba nan kusa Najeriya fa. In kaya suka hito ta babbar boda, in suka shigo cikin ƙasa, duk inda za su tai cikin jihohi babu maganar duwan. Amma mu Nijar sai ka ga kaya, ka ɗauki kaya daga Agadez zuwa Maraɗi a ce sai ka yi duwan. Ka ɗauki kaya daga Maraɗi zuwa Yamai sai a ce sai ka musu duwan. Bayan duwan da aka musu na shigowa cikin ƙasa. Wannan koma baya ne, wannan ci baya ne wannan. Ya kamata shi ma wannan harka a diba ta. A diba wannan harkokin dan Allah dan Annabi, a ɗan Nijar ya samu sukuni cikin ƙasar shi ya zauna ba sai ya tai wata ƙasa neman kuɗi ba. Ƙasashen da 'yan Nijar suke ta rugawa suna tahiya neman kuɗi, suna ta zaunawa can, suna aza shaguna, suna aza kasuwanci. Ai sun hi Nijar sauƙin rayuwa ne. Ɓangaren duwan, ɓangaren mene ne, duk sun hi Nijar ne. To mu ma me zai hana gwamnati ya yi hikima abubuwan da 'yan ƙasanmu suke samu a wata ƙasashe a dawo da shi cikin ƙasanmu, saboda kowa ya dawo ƙasar shi ya zauna ya ji daɗi cikin ƙasar shi. Kun hi gwammace muna zuwa yawon neman kuɗi wata ƙasa, muna zama wata ƙasa, ana wulaƙanta mu, ana menene cikin wata ƙasashe? Bai kamata ba wannan. A farfaɗo da tattalin arziki na ƙasa ta yadda ɗan Nijar zai samu ya zauna ya huta a cikin ƙasar shi ya samu sukuni. Kuɗin wuta in aka rage mana ita, kuɗin ruwa in aka rage, kuɗin duwan aka rage, na rantse da Allah ɗan Nijar, gwamnati ba sai ta yi wani abu ba. Kuɗin mai a rage, kuɗin wuta a rage, kuɗin ruwa a rage, kuɗin duwan wannan da ya sha ma mutane kai, duwan wannan a mishi ƙa'ida ku gani. Wallahi Nijar za ta ci gaba kuma ɗan Nijar zai yi alfahari da ƙasar shi, zai zauna ƙasar shi, ya zauna ya ji daɗi cikin ƙasar shi ba sai ya tai wata ƙasa an wulaƙanta shi ba. Allah dai ya taimake mu kuma mun gode sosai, muna ma shugaban ƙasa fatan alkhairi.